أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, bayan mun gode ma Allah madaukakin sarki wanda ya kawo mu cikin masallaci ranar Juma'a, masallaci mai albarka, kuma ranar Juma'a babbar rana wanda ya fi sauran ranaki duka baki ɗaya cikin watan Rajab. Yana da 7 yau, yana da dinga 7 kenan da Rajab. Datin Turawa kuma shi kuma yana da kaman yau date na da 19, abin ga 19 January kenan 2024, cikin masallaci mai albarka. Yau kuma babbar rana cikin watan Rajab. Watan Rajab yana cikin watanni masu albarka wanda ake so mutum yi ta yawan azumi a cikinta. Watan Rajab, watan Shaban, ana so mutum yi azumi a cikinta. Amma azumi da naka yi cikin Rajab kare ke na Shaban, na Shaban kuma kare ke na Ramadan. Indai ka yi cikin watan Rajab kamar yake kamar 10, to shi ka kokarta Shaban ka yi shi kamar 15, saboda Ramadan shi ya zama daidai. Amma kaka yarda ka yi shi watan nan duka, sai dai ma ka yi shi 10 ko 15 ko ya fi haka, amma kar ya ke full wata. Amma Annabi na yawan yin shi, amma bai yin shi full wata ba watan Ramadan ba. To, muna cikin hadisai mu yau ba mu kawo littafin mu na Mukaddamatul Izziya ba. Littafin da muka kawo shine Riyadus Salihin, gidan mutanen kirki shine aljanna. Inda ka ji maganganun da ke cikin kai aiki da shi, ka kasance cikin mutane masu aljanna. Muna cikin babi na hankuri, babi na sabar, mutum ya hankuri cikin rayuwa. Rayuwa duka ya kasance hankuri ke ciki. Inda ka yi hankuri, komai da kake neman shi ka samu, baka same shi na duniya ba, Allah ya da lahira ka same shi. Amma baka yi hankuri ba, sai ka ga in ma ka rasa shi nan, lahira kuma ka rasa, ko ka same shi nan amma bai maka albarka, lahira kuma ka je kuma a yi maka hisabi. Allah ya kiyaye mu da abin da zamu yi ya zama muna asara. Hadisi da zamu shiga a cikin ta, cikin Riyadus Salihin, yana cikin ka buɗe hadisai ka kai 45, ka sami wanga hadisi ciki wanda ke ce mun, wanda aka karbo shi wajen Abu Huraira, yake ce muna na Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: laysa shadidu bisur'a, laysa shadidu bisur'a, innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Muttafaqun alayhi. Hadisin na ce muna an karbo shi wajen Abu Hurairah, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ba ƙarfi ba, mai ƙarfi shine wanda ke daga mutane na kwade su fajen fada ba, fajen da ake fada ko dai fajen gaga kenan. Mai ƙarfi zai saya, wanda ya zo ke daga shi yar kasa, wanda ya zo ke daga shi yar kasa, shi ana ce mai mai ƙarfi. To Annabi ce ba mai ƙarfi su kenan ba. Mai ƙarfi shine wanda ke iya ya riƙa zuciyar shi, ya mallaki zuciyar shi, zuciyar shi bai yi control shi yi abin da yake so, sai dai abin da shi yake so. To mai ƙarfi kenan, zuciyar shi ya umurce shi ya yi wani abu, ya dube ce a abin gaba yi, ya bari, ya yi ta control zuciyar, ba zuciyar ya control shi ba. To shi ne mai ƙarfi. Sannan mai ƙarfi na biyu ma'anan shi shine wanda ke iya control zuciyar shi lokacin da ya yi fushi. Ana son lokacin da mutum ya yi fushi, so da yawa mutum ya yi fushi, da wuya ya iya ya control zuciyar, ko zuciyar hankalin ya tashi. To wanda ya iya control zuciyar shi, bai aikata abin da zuciyan ke umurtan shi ba na mugu ba, to shi ne mai ƙarfi. Shi hadisin ke magana kai. Shi yasa abin da hadisin ke so ya gwada muna kenan na fushi. Mutum ya fushi, ana son ka control zuciyanka, ka yi hankuri. In ka yi hankuri, sakamakon da zai zo shi ne alheri. To, shi dai mu tambaya kuma, fushi ya kasance iri biyu. Muna da fushi naka, muna da fushi saboda Allah. Muna da fushin da mutum ke yi an taka haƙƙin Allah ne, an taka wani abu na addini, an taka wani abu ne na musulunci, an yi wani abu, an suka ko an laka ma Annabi wani magana na karya. To shi kai fushi kan wannan, ba da wannan ake ba. Wannan ma in ka yi ana baka lada ne. Saboda in mun gama wannan cikin ya ci karo da hadisin da ke ce, man ra'a minkum munkaran, wanda ya ga wani abu na tafiya wanda bai da kyau, falyughayyirhu biyadihi, mai shi ya yi fada da hannunsa in ya iya, ya yaki abin da hannunsa, in dai kuɗi ne, in dai hannu ne. Fa in lam yastati, ya ga abin ya fi ƙarfin shi, bai iyawa, mai shi sarki ne, mai shi mai kuɗi ne, bai iyawa, fa bilisani, to yi magana da harshensa. Dukkan ababen da za ka yi ga, in ba da fushi ba, in ba da damuwa ba, ba ka yi su. To shi sa waɗannan ganin ka yi lada da baka, saboda kana bin umarnin Annabi. Fa in lam yastati fa bil qalbihi, in dai ba ka yi fada da hannunka, ba ka yi ka use kuɗinka ka fight abin ya fita, ba ka yi ka yi da harshenka kuma, to shi dai ka sa shi cikin zuciya, ka sa damuwan a zuciyanka. Ka gan damuwa da ka sa zuciyanka, ka damu amma ka yi shiru kana duban. Ashe damuwa saboda an take wani haƙƙin addini, wannan ana son ka yi shi. Wani damuwa ne ba son mutum ya yi? Abin da aka taka shi karan kanshi, ba addini aka taka ba. Wani ya zage ka, ba kai mai komai ba. Da ya zage ka kawai, ba abin da kai mai, sai ka bari shi wuce. To da ke ake, amma ka samu lada ko dai ka samu babban sakamako. Amma in dai addini, wani ya zage Annabi, wani ya zage addinin musulunci, wani ya zage wani haƙƙi na addinin musulunci, sai kana zaune baka ce komai ba, ka ce ku yi hankuri da su, ba komai ba ne. To wannan nan, fa zalika ad'aful iman. An ce ma wanda ya damu cikin zuciyar shi, imanin shi bai da ƙarfi. To sai ke baka damu ba, tankan ke baka da imani kenan. Allah ya kiyaye mu. Da mu je hadisi na gaba wanda ke ce muna, wa an Sulaiman bin Surad radiyallahu anhu qala, kuntu jalisan ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam wa rajulani yastabbani wa ahaduhuma qad ihmarra wajhuhu wantafakhat awdajuhu, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inni la'alamu kalimatan law qalaha lazahaba anhu ma yajidu. Law qala a'udhu billahi minash shaitanir rajim, zahaba anhu ma yajidu. Faqalu lahu, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala ta'udhu billahi minash shaitanir rajim. Muttafaqun alayh. Hadisin ga kuma an karbo shi wajen Suleiman bin Surad, yarda Allah ya tabbata a gare shi, ya ce, wata rana muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi mutane biyu suna fada. Wange zagi dan wanshi, wange zagi dan wanshi. Sun zagi, to ramawan mo wange faɗi, wanga kuma ya rama. Shi abin ya zamana kamar guda ya yi fushi, har jijiyan wuyan shi ya tashi ya saya. Yana neman me zai doke kwara ma dan uwan, ya yi fushi, jikin shi na shake. Shi Annabi ya duba su ya ce, wallahi inda mutanen ga, inda sun faɗi wani abu da dan faɗi musu, inda shi wanda jijiyan wuyan shi ya tashi ya saya, har hankali ya tashi, suna zage-zagen juna, inda ya faɗi abin nan da ya futa, da fushin ga duka da ya wuce. Shi ne me? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Dan kan inda mai shi ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da fushin ya wuce. Shi yasa su sahabbai suka zo suka ce, ya kai wani, Annabi ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Ya faɗi, bai faɗi ba, hadisin bai faɗi ba, amma abin da Annabi ya ce mai kenan. Wanda ke nuna muna, ke kuma aka sa ka fushi naka ba na Allah da manzonsa ba, shaitani ke zuwa cikin zuciyarka yana fa, kai kaka yada, kaka yada, ke ka ba shi daki kwana, shi ne zai maka haka nan, kore shi, kore shi cikin gidan nan, ka kore shi ya fi. To waɗannan nan duka shaitani ke yi. Bari a kama shi, bari a kama shi, yi mai haka, wani shi daga abu, ka wulga nono ya faɗi ya ji ciwo, ko ya faɗi ya mutu, ko wani abu ya same shi, shi ka kuma shiga sabon bashi. Da yawa sun yi haka nan yau suna Nsawam. Da yawa sun yi haka nan suna cell, saboda me? Fushin da ya daga wuka ko wani abu da ya kwara shi mai shi faɗi bai tashi kuma ba. Yau yana Nsawam saboda fushi ko dai zuciya. To irin waɗannan fushi ko dai zuciya ake so mutum ya yi ta control shi. Ya za ka yi ka control shi? Lokacin da aka sa ka fushi, ka yi ƙoƙari ka control zuciyanka da cewa "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." In ka iya kai wannan, fushin ya zo ya wuce, shaitani ya gudu, fushin ya wuce. In dai ka ki, sai dai ka rama bi, to samu hankuri. Lokacin da zuciyan ya kwanta, sai ka yi tunani me da ka rama. Ka gan kamar da da zuciyan nan yake zafi-zafi, inda wannan lokaci da ka rama, da ya fi lokacin da zuciyan ke kwance. Lokacin da zuciyan ke kwance, mai yiwuwa ne ka ce, "Ke dai bar shi, na yafe." Amma in dai lokacin da zuciyan ke jikinka, gabanka na faɗi, komi ka daga ka wasa ma mai shi, ya je zama maka sabon matsala, saboda shaitani shi abin da yake so kowane lokaci mutum na cikin matsala. Shi yana ta sa ka ciki, yana sa ka ciki, har lokacin da ke da shi za ku zama daidai cikin wutan jahannama. Abin da yake son kenan. Shi yasa kowane lokaci bai umurta mutum da aikin kirki, sai dai mugun aiki. Yasa ana son lokacin da mutum ya fushi, aka sa shi fushi, haka ana son mai shi ya control fushin shi. Akwai wani labarin da wani malami yake bayarwa game da fushi lokacin da yake kan wanga topic na fushi. Ya ce wani malamin su ke ba su wannan labarin, wani mutum ya decorate gidan shi. Bayan ya decorate gidan shi, yana expect baki kenan za su zo. Ya decorate gidan, ya sa flowers, ya sa komai da komai cikin gidan, gidan ya yi kyau. Bayan ya fita da shi ya kawo baki. Kafin ya zo, diyan shi guda ya daga wuka, ya yanka flowers nan duka ya zubar. Abin da ya yi nan duka ya scatter shi, ya bata cikin gidan duka, tankan me aikin da ya yi duka ya yi bashi. Da ya zo tsananin fushi, da ya daga bulala ko waya, ya yi ma yaro bulala, ya yi ma yaro bulala, ya yi ma yaro bulala. Still hankalin shi bai kwanta ba. Ya daure shi, ya yar shi cikin daki, shi lock ɗakin ne ya wuce. Tun da safe ya fita saboda fushi, da dare da ya zo, shi zai buɗe ya kwance yaro. Ya kwance yaro, yaro bai yi tashi kuma, yaro ya saura kasa. Ya tashi bai yi tashi, ya tashi bai yi tashi. Aka daga shi hospital. Da aka je aka duba, hannun nan da ya daure, ashe ya lock jini ya yi bi cikin jini jikin yaro. Shi sa hannun ya saki, ya zama kamar wanda ya samu stroke. Doctor suka ce, "Kaga hannun ga, abin da kawai za mu yi shi dai mu yanka hannun. In ba an yanka ba, ba abin da zai yi." Mutumin da damuwa ya sa aka yanka hannun yaro, ya kama hanya ya wuce. Har kamar 1 week yana zuwa visit yaro, ba bari gan shi. Ran da ya gan yaro, yanzu yaro bai yi ci abinci da hannu, shi dai a sa mai abinci a baki. Yaro ya gan shi, yaro na kuka, baban kuma na kuka, ya ce ma baba, "Yi hankuri, bari a kawo mini hannuna, aka kawo mini, ban kara yin abin da na yi kuma." Baban na sai ina zai samu hannu ya ba yaro? Ba inda zai samu hannu ya ba yaro saboda fushi da ya yi. Yanzu ga shi ne na regret, amma ya da yi kuma. To haka shaitani ke yi lokacin da mutum ya fushi. Sai bari ka yi abin, sai kai ka zo kana regret, shi na wurin shi. Yasa ana so kowane lokacin mutum ya fushi, ya kasance mutum kana control zuciyanka da cewa "A'udhu billahi minash shaitanir rajim", ko ka fita wuri da sauran ababe. In ka yi akwai sakayyanka wanda hadisi na gaba zai faɗi muna. Hadisi na gaba na ce muna, wa an Mu'az bin Anas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, Man kazama ghaizan wa huwa qadirun ala an yunfizahu, da'ahu Allah subhanahu wa ta'ala ala ru'usi khala'iqa yawmal qiyamah hatta yukhayyaru min huril 'in ma sha'a. Rawahu Abu Dawud wa Tirmizi wa qala hadithun hasan hasan. Na'am. Hadisin ga kuma an karbo shi wajen Mu'az bin Anas, ba Mu'az bin Jabal ba, wanga Mu'az bin Anas, yadda Allah ya tabbata gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda aka sa shi fushi, an sa shi fushi sosai, zuciyan ya tashi, wanda ya sa shi fushi, komi ya yi mai kuma ba abin da zai faru, ya fi ƙarfin mai shi cikin komi, ya yi mai komi ba abin da zai faru, amma shi ya bar shi, ya bar mai shi saboda Allah. To ranar tashin kiyama an kira shi filin kiyama saboda abin da ya yi, Allah ya ji daɗin shi kenan. Da a ba shi ga matan hurul 'in, banda matan aljanna shi, an kuma zaba mai matan hurul 'in wayanda suka fi wayancan, kamar ya zaba wayanda yake so. Shi malam ke fassara hurul 'in, ya ce hur, aka ce hur, kyakkyawan mace cikin fararen mata, aka ajiye fararen mata, kyakkyawa a cikinsu, su ake ce ma hur. Sannan 'in kuma wanda ke da idanu masu girma, idanuwanta na da girma, baki na nan baki, sa'annan fari kuma na da fari, ga idanun kuma na da girma, kuma ga ta nan kuma fara kyakkyawiya, ita ake ce ma hurul 'in. Shi malam yake fassara wannan. To irin waɗannan mata da a ba shi ranar tashin kiyama ya zaba saboda action da bai take ba lokacin da aka sa shi fushi, ya iya yi ma mai shi komi. Amma bai iya mai shi fa, saboda bai iya wai bari, a ba da shi ake ba. Da na rama, amma ban iya, ko na yi ma bai yi, shi sa ban yi ba, a ba da ke ake ba. Sa'an nan kuma na iya rama, amma in ma in lose ko dai in win, don mu da shi sara ne, abin da nake da shi na da shi. In ma in lose ko in win, ba da ke ake ba. Da wanda ake ka iya kai mai komi, yaronka ne in ma cikin aiki, yaronka ne cikin gida, ko dai ke ma ke duban shi, ka kai mai komi, ya yi maka wani abu wanda shi da kanshi ya san kamar abin gangane ba, na mutu hannun masta na, ko dai na mutu hannun dan uwana, ko dai na mutu hannun yayana, shi ka ce, ke dai bari ba komi, na barka. To da su ake faɗi, kamar ranar tashin kiyama an ba shi mata banda matan shi cikin aljanna, an yi mai kyawawan mata kuma a ce zaɓi wanda yake so a cikinsu, matan hurul 'in kenan. Hadisi na gaba yana ce muna an karɓo shi wajen Abu Huraira, an Abi Huraira radiyallahu anhu, anna rajulan qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, awsini, qala, la taghdab. Faraddada mirara, qala, la taghdab. Rawahu al-Bukhari. Hadisin an karɓo shi wajen Abu Huraira. Abi Huraira, yadda Allah ya tabbata gare shi, wani mutum ya zo wajen shi. Ya zo wajen shi ce, Annabi, ina so ka bani advice kawai. Wani advice za ka bani cikin rayuwa riƙa? Sai Annabi ce mai, la taghdab, kar ka yi ta fushi. Kar ka yi fushi, kar ka yi ta fushi. Faraddada mirara, shi ce, to banda wannan kuma menene, me kuma dan yi? Shi kar ka yi fushi. To sai su maluma ke fassara wani fushi ake magana nan. Ba fushi kamar kada yi fushi ba, wane ya ce bai fushi? Allah na fushi. Cikin Qur'ani Allah ya nuna mana yana fushi. Wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum wa a'adda lahum jahannam wa sa'at masira. Allah na gwada mana yana fushi. Annabi kuma na fushi. Sahabbai sun kawo hadisai da yawa wayanda aka taka hakkin Allah, Annabi ya fushi. Wa kuma ne bai fushi? Kowa na fushi.
To wani irin fushi ake magana nan? Ba fushi ake magana ba, action da za ka take bayan fushin nan shi ake magana nan. Kamar me? Kar ka ɗauki mataki lokacin da ka yi fushi. Wannan hadisin ke nunawa, ba kar ka yi fushi ba. Fushi dai kowa na fushi, mutum ya yi fushi. Amma kar ka ɗauki mataki lokacin da ka yi fushi. Don ka ɗauki mataki, abin da zai biyo baya bai zama alheri, saboda fushi, da fushi za ka take action. To ba so ka ɗauki action lokacin da ka yi fushi, ka bari lokacin da hankali ya kwanta. To yanzu sai ka yi tunani me ya kamata yi. Ka gani yanzu hankalinka ya baka sako mai kyau, in ma ka yafe ma mai shi, ko ka bar mai shi wani abun da bai kawo damuwa. Amma lokacin da ka yi fushi, sai ka yi wani abu, ka zo ka ga ya zama ma ke kuma burden kenan. Da yawa sun yi wannan fushi suna Nsawam, da yawa sun yi wannan fushi suna kabari, sun je lahira saboda fushi. Shi yasa ana so mutum ya ta samun hankuri lokacin da ya yi fushi. Advice da Annabi ya ba mai shi kenan. Ya kuma ce da me kuma ya ce kar ka yi ta fushi. In dai baka fushi, baka take action bayan fushi, to karshen ka ya yi kyau. Hadisi na gaba, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما يزال البلاء بالمؤمنين والمؤمنة في نفسه وولده وماله حتى يلقى الله تعالى وما عليه خطيئته. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Hadisin ga kuma an karɓo shi wurin Abu Huraira, yardan Allah ya tabbata gare shi. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu wani musulmi namiji ko mace da zai zo duniyan ga face ya kasance karkashin yau ya ji daɗi, gobe ya damu, yau ya ji daɗi, gobe ya damu. Cikin damuwa, wata rana ya fushi, wata rana ya dariya, wata rana yana kwanci ciwo. Haka dai ta continue. Da wadannan ake yafe mai da laifuffukan shi, da wadannan ake yafe mai da laifuffukan shi. Ya kare da wangano, ya kuma shiga cikin sabon damuwa. Ya kare da wangano, ya kuma shiga cikin wani damuwa. To in musulmi san wannan, to in an sa ka fushi baka damuwa. Yana cikin, dukkan su na cikin test da Allah ke testing ka saboda ya duba ya kake. Tunda mu kuma muna sa Allah fushi, muna roƙon ya yafe muna, to shi dai mu kuma mu yi ta yawan yafewa. Shi yasa lokacin da Sayyidina Abubakar, munafikai suka ce ma Nana Aisha, suka yi mata karya da wani magana game da aikin banza, wai wani mutum da ya kawo ta Madina lokacin da Annabi, tarihin nan na da tsawo dai, amma ƙarshe dai sun laka ma Nana Aisha wani magana wanda ba haka nan ba ne. To, shi ana nan Allah ya zo ya walwale magana kamar Nana Aisha ba ta aikata haka ba. Cikin wayanda suka ce wai ta yi, akwai wani mutum Sayyidina Abubakar shi ke duban shi, kamar yaron shi ne, karbi ka je ka sere, ke ne doki wan, zo ka ci abinci, o zo a sa maka ka ci. Yau me kake so? O karbi, ka samu baka sau doki. Irin yaron da kake aikan dai shi yaron ka ne. Ina cikin wayanda suka ce Nana Aisha tana cikin wayanda suka yi. Kuma mastan shi ne Sayyidina Abubakar. Da Sayyidina Abubakar ya samu labari yana cikin, Allah ya zo walwale shi, ce, to, daga yau kar ka kara ka zo gidana kuma. Tun daga yau ba ni ke duban ka ka samu chance za ka laka ma diyana karya ba. Kar ka kara, tun daga yau ban baka komi na, kar ka zo. Sai ya wuce. Da Allah ya yi magana ya wanke Nana Aisha ya kare, shi ya ce, wala ya'tali ulul fadli minkum, ya ce me masu fadala cikinku, kar su ce wai saboda wani magana da aka kawo musu suka damu, su ce wai to, tun da ka yi mini aka, ban kara baka haka kuma. Yaron da kake ciyar da shi, kana dai duban shi dai ne saboda Allah, shi maka wani abu ba daɗi, kar ka ce wai ni kai ma haka, to ban kara baka. Ku da kuke ma Allah, Allah bai yafe muku ne, ko dai ba ku son Allah ya yafe muku? Haka Allah ya faɗi cikin wannan aya. Sayyidina Abubakar ya ce, eh, muna so Allah ya yafe muna, muna so Allah ya yafe muna. Sai kira wannan yaro ya ce, zo, zo, zo na baka. Shi ba shi. Shi yasa kar yaron da Ke karkashinka, ke ke mai komi, saboda wani abu da ya yi maka, ka hana shi waɗansu hakoki da kake bashi. In ka yi haka, za ka rasa ma kanka lada ne. Don abin da kake mai, kanka kake ma gata. Ke kana duban ke yaro kake ma gata, kanka kake ma gata. Ranar tashi kiyama ka je ka girbe. Kar ka bar fushi ko dai abin da yaro ya yi, ya bar ka ce, "To ban kara yi." In ka yi haka, ke kanka kake rasa ma lada, ba shi yaron ba. Domin Allah ke duban kowa. Wannan aka ce ma Sayyidina Abubakar, shi Sayyidina Abubakar ya ce, "A, to shi dai, yaron nan ya zo ya karbi." Na, shi sa hadisi na gaba yana ce mana, wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, qadima Uyaynatu bun Hisn, fa nazala ala ibn akhihi Hurr ibn Qais, wa kana min nafarihi allazina yudnihim Umar radiyallahu anhu, wa kana al-qurra'u ashabu majlis Umar radiyallahu anhu wa mushawaratihi, kuhulan kanu aw shubbanan. Faqala Uyaynatu ibnu akhi, ya ibna akhi, laka wajhu inda hadha al-amir, fasta'zin li alayhi. Fasta'zana, fa azina lahu Umar. Falamma dakhala qala, hi ya ibna Khattab, fa wallahi ma tu'tina al-jazla wala tahkum fina bil adl. Fa ghadiba Umar radiyallahu anhu hatta hamma yuqi'a bihi, fa qala lahu Hurr, ya amiral mu'minin, inna Allah ta'ala qala lin-nabi sallallahu alaihi wasallam, khudhil afwa wa'mur bil urf wa a'rid 'anil jahilin. Suratul A'raf. Wa inna hadha minal jahilin. Wallahi ma jawazaha Umar hina talaha, wa kana waqafa inda kitabullahi ta'ala. Rawahul Bukhari. Wanga hadisi an karbo shi wajen Ibn Abbas, yardan Allah ya tabbata gare su biyu, da shi da baban duka baki daya. Wai wata rana akwai wani mutumin da ya zo wajen dan'uwan shi a cikin garin Madina kenan, ya zo kamar ya zo visit kenan. Bayan ya zo wajen visit, shi dan'uwan nan da ya zo visit wajen shi yana cikin wayanda ke tare da kamar Sayyidina Umar. Wannan lokaci Sayyidina Umar shine Amir. Na'am, Imam ya zo, shi sa mun tsayar da karatu nan, da muka yi kuskure Allah ya yafe mu, da muka shi na ne sa mu nan.